Biyu.
Na'am.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات.
Wato maganar Fir'auna kenan da Annabi Musa lokacin da ya dawo daga Madiyana, ya samu annabta, aka naɗa shi annabi manzo, kuma ulul azmi kalimullah, kuma ya ce a naɗa ɗan uwansa Annabi Haruna. To duk da sun ce suna jin tsoron su tinkari Fir'auna, Allah ya ce aka ku ji tsoro, muna nan tare da ku, ni ina nan tare da ku, ina ji kuma ina gani. To da ya zo gashi shine fawa su ba fa yana shine ma su ba fawa ma gaba ɗayansa. Saboda haka ya kirawo masu tsafinsa, shi ma ai ba za a fi shi ba. Da daman duk wanda yake faɗa da ƙudura ta Allah, to zai iya faɗa da mu'jiza. Wanda yake faɗa da mu'jiza zai iya ganin cewa zai iya faɗa da karama ko wata ma'una ta Ubangiji. Ba wai zai iya ga bayan ta ba, za ta riya wanda daman dai asalin abin ƙudura ce ta Allah, ƙudura ce ba a ja kuma da ita, karya bawa take in ya ce zai ja da ita. Haka abin in ya sauko ƙasa ya zama mu'jiza, ya zama karama, ya zama ma'una. Allah ya taimaki wani bawa akan wani abu ko sana'a ce, abin da kake ganin ba komai komai ba, sai a ɗaga mutum a ciki, kai ta hasada, kai ta hasada, shi kuma ya ta gaba. Abin da kake ganin ba shi da quality, sai Allah ya ɗaga darajar abinsa, ya quality abin ya daraja, ya fi kai wanda kake ganin abin yana da ƙarfi, yana da kaza. Na sha buga misali irin wannan. Yanzu ka ɗauki Roadmaster ko GTO ko Yamaha ko Suzuki, na'am, na da, ko Honda Benly mai salansa biyun nan, ko Kawasaki namijin ƙarfe, ko Vespa irin na da, to ka haɗa shi da roba roba na yanzu, ko ka haɗa shi da wanda zuƙa ake ma. Wai mun to yaushe ne muka da daga wani shekaran jiya na Malam Kabiru, wani ya zai a hanya ya goyo wani irin masu cajin nan, aka yi motsar zai ko ya haƙuri ba caji na cajiya. To yanzu wannan ka tafi dogo da shi cikin dare. To amma halarar zamani ta yi tajalli a cikinsa, shine fashion, shine kaza, shine kaza. Ba yanzu ka je gurin budurwar zamani da Honda Benly ko Road Master mai salon zabi, zai je ta bata gane wannan ba. Yanzu wannan roba robar iskas wanda in ba caji ba aiki, shine a zamanin, shine a daidai. To a nan ake fahimtar Allah, sunnar Allah ce, shine abin da ake so bawa ya gane sunnar Allah. Kada Allah ya daga wani ka dinga yaya yaya. Ai da yawa na sha faɗa, Rarara ya zagi shugabannin siyasa, siyasa ce can, ya zagi shugabannin masarauta da waƙoƙinsa da waye. To amma arzikin da Allah ya da baiwar da Allah ya bashi, wasu so da yawa ai batashin da suke yi masa hassada ce. Shi bai yi firamare ba a tunaninsu, bai yi sakandare ba a tunaninsu, bai wata higher institution ba, bai shiga wata nizamiya ba a ganinsu, bai je jami'a ya yi digiri na ɗaya, ya yi masters, ya yi PhD ba, duk wannan babu. Don me Allah zai kaza? Shi kuma dole ka bar shi haka, Allah ya ɗaga shi. Ba wani dalilin cewa ya yi a'a. Malikul muluki idza wahab la tasalanna an sabab. Duk gwagwarmayar da ake so halitta ta fahimci wannan mas'alar kenan. Jahilai makiya mahassada sun kasa fahimta Allah, to kuma kaga za su ci shan wahala a duniya. Dan me Allah zai wani kaza? A haula manna Allahu alaihim min bainina, ko mu ma bari sai mun zo duk yanda za mu yi sai mun karyawa ne. To wala bare kare ba, bare kare ba. Na sha faɗa ina maimaitawa, a sunnar Allah komai akwai sunnar Allah ciki. Allah ji kan Hauwa mai tuwo, matan Lado, wanda sha ta yi waƙa lokacin da take sharafi, ta faɗa da bakinta, ni na ji, yace wallahi lokacin da Allah ya daga sharafin tuwon nan nata da lamarin Allah da lamarin silar waƙar Shata, lokacin birnin tarayya federal tana Lagos, tuwo za a saya sai an ɗauko shata jirgi daga Lagos, jirgin ƙarfe 1 za a biyo a sai tuwonta a tashar Kuka, kuma a ta zuba tuwon a wannan, a ɗauka a koma a kai Legas a ci tuwo. Tuwon dawa ne ko na gero ne ko ma na ne ma. Me wannan sharafi ne, sharafi ne. Kaga wannan al'amarin rayuwar duniya ma, to ballantana risala Ballantana annabta, risala, ulul azm, kalimullah, ballantana ko wilaya ko wani abu a rayuwar duniya kawai. Ka kalli wanda Allah ya daga, zauna lafiya, ka yi fa ji shekaru, ka karɓa Allah, Allah ba ka ba. Eh, yawa Rarara ka ce ba shi da kuɗi ne? To na ruwan ka zo da takardar duk digiran, kana ganin ɗan ƙauye ne bai san komai ba, ba gidaje, to Allah ya ɗaga shi, bayan da za ka yi.
Gaskiya ne wannan.
Bayan da za ka yi wannan abun, ina fatan al'umman manzan Allah su fahimci wannan abun, su fahimci wannan abun. Almar'u min haisu yujadu, haka malaman hikima suka ce, shi mutum kawai inda aka same shi nan ake cin arzikinsa, la min haisu yuladu, wajen da aka haifo shi ba, ba ruwan mutane. Ina ruwan yanzu wanda suke cin arzikinsa da cewa daga ina yake, daga ina yake, ko ma daga ina yake, ina ruwan mutane? Ji Allah gaba ta malam. To wannan abin Fir'auna yi ya halaka, cewa zai zo da masu tsafi, kuma ya zo da masu tsafin, kuma Musa ya rinjaye su, kuma suka yi sujjada, suka ce sun yi imani da ubangijin Annabi Musa da Haruna. Kuma sai fara bankama, yanzu kawai imani tun kafin muku izini, wannan sihiri ne, ni na san ma kulle kulle ne, sai zato. Abin da Fir'auna ya koma anan zato da zargi cewa wai kullalliya ce, ba wata kullalliya, kai ka kulla kanka. Sai zan muku kaza, zan yanke muku kafar dama, hannun hagu. Suka ce ka je kai duk tsayar da za ka yi, ka je kai, mu dai mun ga abin da muka gani na gaskiya kuma mun sallama. To sai ne ɗorin karatun da ita sura za ta magana, sura ta ce ya ce suka ya ce
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات.
Suka ce, wallahi mu ba za mu zaɓe ka mu fifita ka a bisa abin da ya zo mana na hujjoji ba. Ya ma za mu fifita ka? Mun san yanzu ƙarya ce, asiri ya tonu, shekara da shekaru kana cewa kai Allah ne, kuma yanzu mun ga gaskiya ƙiri-ƙiri. To lan nusiraka, kaga lan take, lan ne, har abada ba za mu zaɓe ka alama ja ana mu bar abin da ya zo mana min albayyinati, daga hujjoji, wallazi fatarana, mu fifita ka akan wanda ya kirkire mu ba. Fadarana, ya kirkire mu. Wa ya kirkire su? Allah shi ya kirkire mu.
فاقض ما أنت قاض.
Faqdi ma anta qadi. Duk abin da za ka yi ka yi. Yanzu an gaya wa Allahn duniya na ƙarya, gasan da ya ce ko cewa ana rabbukum al'ala wa karahu Allahu nakala al-akhirata wal ula, inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha. A antum ashaddu khalqan am as-sama banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha. Faja Allah alladhi fadarana faqi ma anta qad innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Ba wani abin da zaka iya hukuntawa sai wannan tsarin rayuwar duniya kawai.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا.
Mu mun riga mun yi imani, amanna da Ubangijinmu muka yi imani.
بربنا.
Muna fatan wannan imanin liya gafara, don ya gafarta mana, yi gafara gare mu kusakuranmu, don mun san da mun yi ta a tun da mun yadda kai Allah ne.
ليغفر لنا خطايانا.
To muna fatan Allah ya gafarta mana. Wanda ake nema duk lokacin da mutum ya gaskiya kuskure yake yi, to ya ƙoƙari ya tuba, kar kai jara'a, kai ki faɗi a biyo ta nan ka bi ta nan, a da ka gane kuskure ne, Allah mun tuba. Shine abin da yake take faɗa wannan aya.
وما أكرهتنا عليه من السحر.
Da abin da ka tilasta ma a kansa, ashe ma tilasta su yayi, wanda ake zarewa ido ko kai ko mahallaka ka. Irin abin da yake faruwa kenan a yanzu a Najeriya, Najeriya ta arewa, ana kashe mutane, ana ƙone mutane, ana koran mutane daga gida. Za ka ga manya-manya, akwai manya-manyan a arewa. Jiya ina gaya Malam Kabiru wannan, na ce tuntuna ki kulla mutanen ma irin wannan kulle-kulle shekara da shekaru, ana so a ga bayan su. Kuma wata fitinar sun ganta, sun gano ta, ko dai ke musu uzuri gidan uku, ko dai abin ya fi ƙarfin su ƙaɗa'an, saboda abin shiri ne daga ƙasashen waje, kaɗa'an abin ya fi ƙarfin su, su bayan da za su, ko kuma ka sauko ƙasa ka tuhume su, suna jin tsore suna da su aka shirya. Shine mataki na biyu in kayo ƙasa, da su aka shirya abin saboda duniya, ko kuma na ƙasa suna jin tsoron in sun yi magana za su yi asarar nasu mulkin da kujerarsu za su rasa, ko da ma rayuwarsu. Wa ma akrahatana alaihi, wa ma akrahatana alaihi, daidai na zaka ga haka.
Mina sihiri, na daga tsafi.
Wallahu khairu wa abqa.
Allah shine mafi alhairi, shine mafi wanzuwa.
Innahu man ya'ti rabbahu mujriman.
Yanzu wa'azi suke wa Fir'auna, sun samu Allah yanzu. Suka ce innahu, yanda lamari yake, man ya tarabba mujriman, duk wanda ya je wa Ubangiji a halin shi wanda ya je wa Allah din, shi mutum ya zama mujrimi, halin kasancewarsa mujrimi mai barna.
Fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya.
Lallai wutar jahannama ce ta tabbata gare shi, kuma ba zai mutu ba, mutu kwakwai rai kwakwai. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Wato in fata ta kwaye, wani ilimi ne kuma nan ya bayyana na wato mu'jizar Qur'ani da kimiyyar da Qur'ani ya zo da ita. In fata ta kwaye, sai a sake mai da wata sabuwa sai mun su ɗanɗana azaba. Jahannama, zai shiga wutar jahannama, ba zai mutu ba mutuwa ta mutuwa, wala ya haya, ba zai rayu ba rayuwa mai amfani.
Wa man ya'tihi mu'minan qad amila salihat.
Wanda ya je wa Allah kuwa a halin shi mutum, halin kasancewarsa mumini, Allah ya sa mu daga cikin muminai, matuƙar mutum ya aikata aiki na gari.
Fa ulaika lahumud darajatul ula.
To irin waɗannan su ne daraja maɗaukakiya ta tabbata a gare su. To wannan wa'azi ake wa Fir'auna da ma duk wanda ya kaucewa hanya.
Jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar.
Aljanna ce da aka tanade ta dawwama, wanda ƙoramu na alhairi, na ruwa, na madara, na giya ta lahira, na nono suna gudana ta tsakankaninsu. Shi ɗan adam duk inda yake sai da ruwa, sai da abin sha.
Khalidina fiha.
Kuma ba fita za su yi ba, ba kuɗin haya ba ne. Ana shiga aljanna ne da rahamar Allah da falalarsa, a dawwama da falalarsa cikin niyyar mumini. Daman baya nufin ya fita daga ainihin musulunci. Amma inda a ce da salloli ake biyan kuɗin aljanna, kamar kuɗin bil ne na NEPA ko na wani makamancin wannan, to tabbas shekarar da mutum ya yi, wataƙila cikakke ibadar tasa ba za ta wuce ta shekara 20, 30, 50 ba, ko shekara 70 haka, ko 80. To ai ko in dai biya ake, in kati aka sa na zaman aljanna, na wutar da kake sha, ruwan da kake sha, to lalle ya zo a ce kuɗin ka san ƙare. Amma kuma ba wannan, khalidina fiha, ababen kaddarawa dawwama ne a cikin ita aljanna din.
Wa dhalika jazaa'u man tazakka.
Wannan shine sakamakon wanda ya tsarkaku. Kada aflaha man tazakka. Akwai fala tuzakku anfusakum huwa alamu biman ittaqa. Wannan fankama Allah ya hana. Nan kuma tazakka, kada aflaha man zakkaha, ita yar uwar wannan ce wannan. Kada aflaha man zakkaha wa kada khaba man dassaha. To yar uwar wannan aya ce in an yi tafsirin Qur'ani bil Qur'ani. Man ai dai asali Allah ne ya tsarkake. To amma dan adam an bashi dama in ya je gurin alhairi da niyyarsa, zai je da ra'ayinsa, ya je masallaci, ya je makaranta, ya yi sallah, ya yi zikiri, ya yi salatin annabi, ya yi gaskiya, ya yi amana. Duk wannan an baka dama. Manta zakka kenan. A zahiri kamar kai kake yin, an baka wannan damar, kai kake yin, amma dai na ɓoye Allah. Nan sai aka ce kai kake yin.
ولقد أوحينا إلى موسى.
Da Allah ya ce haƙiƙa mun yi wahayi zuwa ga annabi Musa.
أن أسر بعبادي.
To yanzu tura ta kai bango, Fir'auna ya je ya yo gayya, kuma za a zo a tare annabi Musa, za a yi masa kamun kaza kunku, gayyar taron dangi. Dan duk da aka yi wancan abun bai haƙura ba, bai haƙura ba, yana ta muhawala, yana ta ainihin ƙoƙari. An ce muhawala kamar yana yin ƙoƙari. Yayyo gayya, kuma za a zo a yi taro a kame annabi Musa kamun kaza kunku, kamar yadda kafiran duniya suke zuwa su je ƙasa a yanzu su ce za su kamo shugaban ƙasa. To Fir'auna ne ya fara irin wannan iskancin. Sai muka yi wahayi ga annabi Musa da aka yi wannan taron nan, ya anisir bi ibadi, yanzu ka yi tafiyar dare, ka tattara mabiyanka ku yi fitar dare. Can suratul shu'ara'i, falamma tara'atil jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun, qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. To ita kuma yarwar wannan aya ce, tunda sun so su cin musu, amma Allah ne ai shi duk wanda ya bi Allah, Allah ya karɓe shi, to ba za a iya cin masa ba. Hanyoyin Allah suna da faɗi.
In ka tare nan sai ya buɗe nan. Muka yi wahayi ga Annabi Musa, ka tafi da bayina.
فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا.
Fil bahari Yabasan. Idan sun cin muku, ka daki kogi da sandanka, zai zama ya bisan, shine ya basan. Take kana dukan kogin zai dare, kuma take ƙasar ta kafe, nan ruwa nan ruwa, gilas kaman gilas. Kuma take ƙasar kana bugawa za ka ga ta, kana buga kumfa ya ƙone, za ta busar da rairayin ƙasa. Alamar ruwa babu, alamar taɓo babu, ballantana ku kama. Kawai hanya ce ya basan. La takafu darakan, kar ka ji tsoron za a riske ka, wallahi bai isa ba. Zai yi kamar zai riske kan, shi ma zai zo ya shiga ruwan, amma shigarsa kabarin sai ya shiga, sai kuma za ka fita.
ولا تخشى.
Kar ka ji tsoron kowa sai Allah. Fir'auna ba zai riske ka ba. Shine can da suke cewa inna la mudrakuna, qala kalla inna ma'i rabbi. To Allah ya gaya masa, ya ce suna tare shi, kai inna ma'i rabbi, akwai Ubangiji na tare da ni.
فأتبعهم فرعون بجنوده.
Sai Fir'auna ya tattara Bani Isra'ila da Annabi Musa, su 12,000 ne. Shi kuma Fir'auna ya yi hawa dubun dubata ya biyo su. Ashe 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 ashe, idan da rabon a sha duka, bari ba ta maganin komai. Fa atba'ahum fir'aunu, sai kuma Fir'aunan ya bi su.
بجنوده.
Da rundunoninsa masu yawa, mayaka na gaske, wanda ya yi gayya yana da mayaka. Amma dai wa inna jundana lahumul ghalibun.
فغشيهم ما غشيهم.
Min al-yammi ma ghashiyahum. Sai abin da ya kasance na nitsarwa, na lullubewa na kogi ya lulluɓe su irin yanda ya lulluɓe su. Irin kawai Allah ya lulluɓe ma abin. Mu muka san me muka yi. Ma gashiyahum, irin abin da ya lulluɓe su ɗin nan hallaka ce. Ka san da ya so la ilaha illallah ma da ya yi wahala ya ci banza dan iska. Eh, an zo a ci banza ko banza ba ta samu ba, sai a tashi a je wuta. Ai ba gida za a je ba ko? Eh, ya so ya ci banza, Fir'auna kenan, ya so ya ci banza, banza ba ta samu ba, sai a tashi a je wuta. Eh, ma gashi yahum.
وضل فرعون قومه وما هدى.
Sai aka je ƙarshe wa dalla fir'aunu qaumahu, sai Fir'aunu ya halakar da mutanensa.
وما هدى.
Bai kwa shirya ba, su ma ba su shirya ba.
يا بني إسرائيل.
To ya kuyi bana Isra'ila mai zaman da kanku. Wato wata sunna ce ta Allah malam, har yanzu a nan karatun nan kullum na tuna shi, kullum ina tuna karatun nan. Da yawa wanda ya taso cikin talauci, cikin kunci, cikin wahala, cikin wulakanci, cikin gwagwagwa, aka kafa abu da kyar da kyar, an kashe, an kora, an kona, an yi waye. Ran da duk ni'imar ta zo, ni'ima ta baibaye, ga Allah ya gagarantar da su waɗannan da ake wahalantarwa, ya hallaka makiya. Daga ƙarshe ‘'ya'ya, jikoki, almajirai sai fankama, ai mu kaza kaza, ba za su tuno wannan matsalar ba. Da yawa waɗanda 'ya'yan talakawa ne, 'ya'yan ba kowa ba, 'ya'yan jahilai ne, 'ya'yan kaza ne, ko kuma an sha wahalhalu, daga ƙarshe suna ɗorawa, su ma sai su koma macuta. Sai sun manta, sai su manta nan an sha wahala da bala'i da kaza. Ka dai ji wahalar da Bani Isra'ila suka yi a Misra, yanka mazaje, ‘ya'ya da wahalarwa da aikin wahala, aikin ƙarfi, aikin wulaƙanci. Amma dai yanzu an zo an yi final ɗin abin, an samu galaba. To daga ƙarshe kuma Bani Isra'ila nan da kaji ana ta yaƙi da su yanzu, suna tara gargazan musulmai, su ne fa waɗannan da Allah ya ba su wahala, ya ba su nasara kuma. Haka suna ka kula da duniya yanzu, irin a siyasar Najeriya kaɗai, irin wahalhalun da su Malam Aminu suka yi tun daga kan NEPU, irin su PRP, da yadda ma ake so a hau doron dimokuraɗiyyar da su suka ɗauko suke so a sha, ba wahalar da ba su ci ba, amma bai yi shugaban ƙasa ba. Yanzu kuma sai a ce ya mutu ya bar riga guda uku da takalmi kaza da hula ɗaya. Malami ne Kano ba, wanda duk karatun da kake nema a yi shi na shiga ƙasashen Turai da ko'ina ya shiga.
Shekarunsa da ka kalle shi yana lacca a yanzu bai fi sa'an su Khalid ba, bai fi sa'an su Khalid ba, irin su wancan Malam Sa'adu Zungur, malamin kanan a gwagwarmaya, irin su kwanan nan mun kawo Gawan a mulkin soja, sanda ya yi mulkin Najeriya shekararsa 32 ne zuwa da uku, duk bai fi sa'an su Malam Baba fa, su Malam Baba ɗin nan naka yan shekaru 33 haka, irin su Khalid yan shekara 33 a wannan shi ne su ne level ɗin shugaban ƙasa. Amma yanzu saboda cuwa-cuwa tewa yanzu waɗannan ayyara ne, yanzu ɗan shekara 60 ya makale a kai, na 70 ma baya son ya saki. Wani ya kai shekara 80 ya makale, baya son ya sauka saboda ta yi daɗi. To Ƙur'ani ne yake gaya mana irin wannan. Yanzu akwai waɗanda suke neman jagorancin shugabancin ƙasar nan, wasu sun haura 70 70.
Amma suke nema.
Suke nema. Sai wani akwai wanda ake masa lissafin 80, an da ya ƙura ba 80. Can an gaya maka ɗan shekara 30, saboda ƙwaƙwalwarsa a lokacin fresh take, zai iya lissafi na kaza kaza. Amma Ubangiji da ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, baka isa ba. Duk tsiyarka, duk wayanka, in dai ka tsufa sai an rage ma wani abu. Ko kana da lissafe lissafen aikin, baka da ƙarfin kuma yin aikin, kuma duk maganin da zaka sha, saboda Ubangiji ne ya rakaba ɗan adam, duk wanda ya shekaru da yawa sai ya yi ƙasa. Wannan tsari ne na Allah. Yasa shi Bature tuni ya san wannan, yana da ilimi akan wannan, yana da knowledge, ya karanta, ya ce idan ya ɗauke ka aikin gwamnati, ko ɗan shekara 18 ya ɗauke ka, akwai level ɗin da za ka kai, in ka kai shekarun aiki 30, 35, za ka sau an kayi ritaya.
Na san wannan. Kawai.
In kuma da girman ka aka ɗauke ka, ko ɗan shekara 50 aka ɗauke ka, don ka kai shekara 60 da ɗan wani abu, nan ma an sallame ka, dole ka huta. Na yi ce sauka, ba wani gurin. Ba shi ne ritaya ba?
Ina zaya. Dole.
Ba shi ne shekarun ritaya ba? To ya san halittar ɗan adam, shi ya san halittar ɗan adam, dole ka yi ritaya, sai dai ka tafi wani private wani abu kuma, ko a ɗauke ka matsayin consultant, ƙwararren abu mai ba da shawara.
Ya san mutum ya kusa isa.
Ya ayyo, an riga fata, ya riga ya san mutum ya gama. Amma zai kawai wannan wahalhalun da aka sha, wannan dai muna karatu ne, karatu yana da fitowa ta ciki. Mu da makaidan mu kenan Alqur'ani, kaga da manin iya Fir'auna muke kalla. Fir'auna baya nan mala, a gaya ma rayuwarka ta yanzu ka fahimci ya ka fuskanta. Saboda haka nan Bani Isra'ila tabbas sun sha wahala kuma sun haye, sun zama darajoji. Ya Bani Isra'ila kaza, za ka ji Qur'ani can Suratul Baqara, faddalnakum alal alamin, ko ku tuna ni ya Bani Isra'ila, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum. Duk fa wahalhalu suka sha kafin faddaltukum din. Amma yanzu ya suka zama? Ya nan sun sha wahala, to amma nan yanzu ƴaƴansu da jikokin jikoki sun zo suna wahalar da musulunci. Shi Allah ce ya Bani Isra'ila. Yanzu wannan karatun za ya waɗannan na baya yake nufi. Waɗannan na baya yake nufi, masu wahalar da mutane. Yanzu da an ce mutum Bani Isra'ila ne ma zai ga kaman kafiri ne. Asalin abin fa alheri ne. Wa Isra'ila ba Annabi Yaqubu bani Isra'ila, ai shine Abdullahi kenan ba. Isra Abdu, ila din Allah ne. Shi za ka ji Azra'il, Mika'il, Israfil, Azra'il, duk il din Allahu ne. An gane yayi. Eh, kaman Abdullahi. Saboda haka ya Bani Isra'ila, ya ku Bani Isra'ila. Yanzu ina muke samun wannan? Har cikin addini, iyayen waɗanda suka sha wahala a ɗariƙa, a faila da gwagwarmaya da duka, yanzu sun bararraje sai wahalar da kai. Kuma nan iyayensu da kakanni sun sha wahala, sun sha ruwa, sun sha rana, sun sha, to nan kuma an bararraje sai mulki. Ai mu muka gaji kaza kaza. Wani da kawo babansa wani mutum ne da ya zo hidima ya zo yi, shi ma ba kowan ba ne baban nasa. Shi sa duk wanda zai irin wannan makama, mu ne kaza kaza ce, to kai, to shi kuma baban naka ba dan zatin Allah ya ga mun tarihinsa. Kar ka rufe komai. Da ka tafi tarihin baban nasa, in ba za a ba tun ana za ka fara samun, to ashe daman kai ba kowa ba ne. Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. In ma ya fita a babansa lafiya lafiya, Zai wahala in ya ce zai sama ƙasar ɗin kakansa a wanye lafiya.
Gaskiya.
Allah zai dan Malam Kabiru da min ya ce wani da ka tafi can, in ma aka zo uban sa wata sarkin koko ne, kakan kakansa da ya tsallake nan ka tafi can. Ya ce dukkan nasaba ɗaya ce, amma dai ɗan adam in ya haye yakan iya canzawa. Haka sunna Allah take. Ya bani Isra'ila, me ya ce?
قد أنجيناكم من عدوكم.
Ku tuna haƙiƙa Mun faɗa mar da ku daga maƙiyinku. Maƙiyinku fa, mun muku maganin maƙiyinku, kar daga ba kuma ku zama maƙiyana.
Gaskiya.
Na'am.
وواعدناكم جانب الطور الأيمن.
Kuma mun yi muku alƙawarin tattaunawa a gefen wannan dutsen Turi Sina a ta ɓangaren dama.
ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Kuma mun saukan muku da mannu, taranjabil, kaman lemon kwalaba ko Coca-Cola ko Fanta ko Mirinda ko Pepsi ko Maltina a yanzu da sauransu, kayan shan daɗi ko soɓo ko kunun zaƙi, manna wassalwa, abincin fa da ake saukan muku, soyayyen tsuntsu na salwa, makwarwa kenan.
كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Muka ce ku ci daga cikin tsarkakan abin da muka azurta ku.
ولا تطغوا فيه.
Kar ku yi ɗagawa. Kalla innal insana la yatagha, shine ka'ida. Can ana shan wahala dama, Allah ya taimaka, duk inda ka ji ana Allah ya isa, Allah shine mataimako na, Allah ka, to an sha wuya. Haka dan adam yake. Allah shi, Allah ya taimake mu, mu dai Allah ya isar mana, Allah shine gatan mu, ba mu da gata sai Allah, to an sha wahala. Amma da zarar wadata, mulki, kuɗi ya zo da sauransu, innal insana ya ga jana kai, ai mu kashin arziki ne nan, kashin arziki muka gada. To a gurin wa? Gurin wa ka gaji kashin arziki? Babanka, shi kuma babansa fa, kakanka babansa fa, kakan uban shi ya aka yi? Shi kakan uban ubanka, shi kuma yaya samun ƙasar ɗin zan gani? In kuma kace tafiya da haka daga asali ta sama daga Annabi Adamu, shi kenan babanmu ne na shi ko a can shi mu yan Annabi Adamu ne. Ai wani yana wani comedy na wannan duk da dai lokacin yana cewa wai sai a ce tun mu ƴaƴan Adamu ne, duk gashi ana cewa mu ƴaƴan Adamu ne, kuma kowa ya yarda shi, amma dan Dangote ko gidanmu baya zuwa. To ya zo gidanka? Ai nasabar ta yi nisa, amma gashi kuma uban kuɗa, uwar kuɗa, uban kuɗa da yanzu ka tafi gurin Dangote ka ce salamu alaikum, ya ce wallahi tallahi gurin dan uwana na zo, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ku ci Allah gabara. Ai na kwa da dangi ce Adamu da Hawwa'u, to ta sun yi nisa, sun yi nisa. Saboda haka zana alaikum manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wala tadagaw fi, kada ku yi dagawa cikin arzikin da muka baku. Fa yalla lakum ala
فيهل عليكم غضبي.
Sai fushi na ya sauka. Nan za mu tsaya dai. Fushi na zai sauka gare ku idan kun yi dagawa. Ku tsaya haka tun da ai taɓa kalashi ake yi. Na jin daɗin dai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Saka da
Fati lima gulga wal fatimi lima sabaq. Azar laki bilaki wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi haqqa qadrihim daril azim. Allah ya tsare mu, ya tsare bayan bayan mu, kada a gama gwagwarmaya, a gama gwagwarmaya wasu zo su lalata. Ba haka abin ke yi. A gama gwagwarmayar nema, a gama gwagwarmayar wahala, yan bayan bayan da bai san abin da aka yi ba. Haka ba abin yake. Yan baya ba san wahalar da aka sha ba, ba san daɗi, zo su lalata. Allah ya tsare mu daga wannan. Alfatiha.